Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji na ƙa'idojin rubutun Hausa, inda muke ɗaukan ƙa'idojin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya muke magana dangane da su. Bayan mun yi ƙa'idojin raba rubutu, mun gangaro kan ƙa'idojin haɗa rubutu. Bayan mun kammala su, mun yi gabatarwa dangane da ƙa'idojin ko in ce alamomin rubutu. A yanzu kuma za mu ɗauki wasu daga cikin misalan alamomin rubutun mu yi bayani a kansu. Wato waɗannan 'yan ɗigagga da ake yi da 'yan jaye-jaye da 'yan jirge da 'yan baka duk da ake yi domin gyara rubutu da daidaita shi da nuna wurin da ake tsayawa da nuna nau'in jimla. To duka yau za mu ɗauki 'yan misalai domin mu nuna yadda suke. Yau ƙa'idojin rubutun da za mu ɗauka guda biyu ne, guda uku ne, kuma duka ana kiransu aya. A ƙa'idar rubutun da za mu ɗauka ana kiransu aya. Aya. Amma yawanci da zarar an ce aya, abin da ke zuwa zuciyar mutum wannan ne, wannan ɗigo aya kenan. Lallai haka ne, ita kaɗai ma aya ake ce mata. Amma idan aka ce aya, akwai masana da suke nuna cewa aya duk wani alaman rubutu da ke sa a tsaya cak kuma ya nuna jimla ta ƙare, to wannan ana kiransa aya. Duk wani alamar rubutu da ke sa a tsaya cak, ba wai a ja numfashi ba kawai kamar yadda ake ja a waƙafi, a'a, a tsaya cak kuma wannan jimla ta ƙare, ta kammala, ta fitar da ma'ananta. Kada a manta muka ce jimla in ana maganar ƙa'idojin rubutu jerin kalmomi ne bisa ƙayyadadden tsari ɗauke da cikakkiyar ma'ana wajen isar da kammalallen saƙo. Sai an samu jerin kalmomi bisa ƙayyadadden tsarin su, sannan sun ɗauki cikakkiyar ma'ana kuma suna isar da kammalallen saƙo, daga nan jimla ta samu. Idan aka tsaya jimla na ta samu, to abin alamar rubutun da ake amfani da ita a tsaya ɗin nan aya sunanta, ko da kuwa ba wannan ba ne. Don haka ko da kenan alamar tambaya aka yi ko kuma alamar motsi. Amma idan aka zo ana tattauna su aka ce aya guda uku ne, to wannan ɗin nan da ake kira aya sai ake ce masa babbar aya. In aka ce babbar aya, sauran kuma sai a ce ayar motsin rai, alamar motsin rai kenan, ko kuma ayar tambaya wadda ita ce alamar tambaya. Don haka idan muka ce aya, a ƙasa za mu ga abubuwa guda uku. Akwai babbar aya, babbar aya wacce kuma ita ce aka fi sani da aya ɗin, yawanci an ce aya ita ake nufi. Sannan akwai ayar motsin rai wadda ita ce alamar motsin rai. Za mu rubuta sunan duka guda biyu domin a gane. Ayar motsin rai, motsin rai, da kuma ita ce ake kira alamar motsin rai, motsin rai. Ta yaya suka samu sunansu ayar motsin rai da alamar motsin rai? Ai an san alama, dama alamomin rubutu ne. Duk wani abu da aka saka 'yan wannan ɗigaggan 'yan jajayen kuma. Don haka kamar yadda nake faɗa, alamar motsin rai daga wannan kalmar alama ɗin sai kuma motsin rai. Don haka aka samu sunan cewa wannan jimla ɗin tana motsa rai ko tana sosa rai, sai kuma aka haɗa da alama. Shi kuma ayan nan a yawanci a Hausa ana cewa ya kai aya ko ya kai sura. So da haka kenan daman ya kai gaci, ya kai inda zai tsaya. So don haka sunayen ana iya cewa daga nan ne aka samar da su. Na uku kuma ita ce ake cewa ayar tambaya ko kuma alamar tambaya. Ayar tambaya ko kuma alamar tambaya, alamar tambaya, tambaya. Don haka yau waɗannan guda ukun za mu ɗauka domin mu yi bayani dangane da su insha Allahu. Na farko kuma wanda za mu yi ɗauka alamar motsin rai, alamar babbar aya kenan, wacce ita ce kuma aka fi sani da aya kawai ba sai an sa mata komai ba. To mecece aya? Aya alama ce wanda ta shafi ɗigo kawai. Babbar aya alama ce da ta shafi yin ɗigo kawai. Sannan ana saka ta ne yayin da rubutu ya ƙare, yayin da jimla ta ƙare, jimla ta cika. Ba wai rubutu ya ƙare gaba ɗaya ba, yayin da rubutun jimlan nan da ake rubutu a cikinta ta cika, ta kammala, daga nan za a saka aya. Sannan kuma ana sakawa ne idan jimlan ta kasance jimlar bayani ne.
Ba jimlar tambaya ba, ba kuma jimlar motsin rai ba. Don haka abubuwan da ya kamata mai rubutu ya sani dangane da babbar aya wacce ake kira aya ita ce su ne abubuwa kamar haka. Na farko, ya san cewa ana rubutawa ne yayin da jumla ta kai ƙarshe. Jumla ana rubutawa, ko kuma mu saka ana sakawa, domin saka ta ake yi ba rubutawa ake ba, ɗigawa kawai ake yi. Ana ɗigawa yayin da jumla ta kai ƙarshe. Ma'ana da zarar kun ga yanzu da na kai ƙarshen jumlar nan ta cika, ai gashi nan na ɗiga ta, na ɗiga aya. Don haka yayin da jimla ta kai ƙarshe sai a ɗiga aya. Na biyu kuma, dole jimlar ta kasance ba ta motsin rai ko ta tambaya ba. Dole jimlar ta kasance ba ta motsin rai ko tambaya ba. Wato ana abin da ake nufi, dole ne jimlar ta kasance ba ta motsin rai ba ce, kuma jimlar dole ta kasance ba jimlar tambaya ba ce. Saboda ni idan jimlar motsin rai ce ba za a saka aya ba, alamar motsin rai za a saka, ayar motsin rai kenan. Sannan idan kuma jimlar ta tambaya ce, alamar tambaya za a saka, ba za a saka aya ba. Baya ga haka, wani abu da ya kamata a sani dangane da aya shine yadda hukunce-hukuncen da ake samu idan har aka ga rubutu tattare da aya. Dole ne wannan jimlar da aka ɗauko ta fara da babban baƙi. Jimlar da aka ɗauko har aka zo aka sa ayan dole ta fara da babban baƙi. Sannan waɗanne irin alamomin rubutu ne suke zuwa tare da aya? Wannan ma wani babban fage ne, wani babban al'amari da dole a san shi, dole mai rubutu ya san shi. Domin idan ana tattauna ƙa'idojin rubutu, musamman alamomin rubutun Hausa, kowane alamar rubutu da kuka gani yana iya zuwa su zama tare da wasu alamomin rubutu daban. Sannan akwai kuma waɗanda ba sa iya zama da kowane alamar rubutu. Zan ba ku misali. Yanzu kun ga wannan ita aya ɗin, ɗaya daga cikin abin da take iya zama da shi shine tana iya zama da alaman zancen wani. Saboda mi? Ai ana kawo alamar zancen wani, in aka saka zancen wani sai a saka aya domin zancen nasa ya cika, sai kuma a saka wannan. Sannan aya tana zama da alaman baka. Misali, ana iya yin baka, ƙarshen maganan akwai ƙarin bayani, don haka an rufe baka, an buɗe baka, an saka ƙarin bayani, an rufe baka, sannan a saka aya. Kenan kun ga me zamantakewa tana iya zamantakewa da wasu ƙa'idojin rubutu na daban. Sannan kuma bayan an fahimci wannan, akwai buƙatar a fahimci kowane alaman rubutu da aka saka zai iya tashi ne da babban baƙi ko da ƙaramin baƙi, ko kuma zai iya tashi da duka biyu. Misali, wani wuri ya tashi da babban baƙi, wani wuri ya tashi da ƙaramin baƙi. To ya kamata mu fahimci waɗannan gaba ɗaya, wanda kuma za mu nazarce su dangane da aya. Abin da za mu fara nazarta yanzu dangane da aya, bayan mun ji yaya take, mun ga yadda take, sannan mun ga wuraren da ake saka ta, na kan cewa ba a saka ta sai zance ya ƙare, ma'ana jimla ta cika. Sannan ba a saka ta sai idan jimlar bayani ce, ba jimlar tambaya ko kuma jimlar motsin rai ba. To yanzu abu na gaba da za mu duba dangane da aya ɗin nan shine zamantakewar aya da sauran alamomin rubutu. Zamantakewar aya da sauran alamomin rubutu, wanda muka yi bayanin cewa kamar da yadda ake zamantakewa a ƙasar Hausa, wani yana iya zama da makwabta da yawa, wani bai iya zama da makwabta, wani ba a ga maciji da shi, da zaran ya zo wuri ba za a iya zama ba. To haka su ma alamomin rubutu akwai waɗanda ana iya zama da su wuri ɗaya, akwai waɗanda kuma ba a jitawa, alamomin rubutu ɗaɗɗaya ne suke kasancewa tare da su. So muka ce zamantakewar aya da sauran alamomin rubutu. Zamantakewar aya da sauran alamomin rubutu. Alamomin rubutu.
Za a ga wannan da ɗin na sa da babban baƙi, wannan ra'ayin masana ne. Akwai masanan da suke ganin dokan na Hausa kamar na Ingilishi ne. Kun sa Ingilishi duk kalmomi masu gaba ɗayan nan ana sa su ne idan za a yi irin wannan, ana ce masa camel case ko kuma initial capital, ma'ana inda kowanne aka fara da babban baƙi. Ko a cikin kwamfuta in kuna rubutu akwai gun da yake a cikin abin da ake kira dashboard ɗinku. To wannan na Hausa malamai suna da ra'ayi guda biyu. Akwai malaman da suka ce da ɗin nan za ta zo da ƙaramin baƙi, akwai waɗanda kuma suka ce da babban baƙi. Don haka ya danganta da ra'ayin da mutum ya ɗauka ya amfani da shi, ko kuma zuwa lokacin da masana suka yi taro aka kai matsaya akan wanne za a riƙa amfani da shi. Da haka zamantakewar aya da sauran alamomin rubutu, kamar yadda na faɗa, za mu duba aya yaya take in ta zo ta da wani alamomin rubutu take iya cuɗanya. Na farko, aya tana iya zama da alamar zancen wani. Aya tana iya zama da alamar zancen wani. Menene alamar zancen wani? Shine alamar da ake yi domin a nuna maganan wani, waɗanda alamomi ne guda biyu a dama, biyu a hagu, sannan rubutun da ake so a yi yana zuwa a tsakiya. Ana yin su kamar haka. Mun gani biyu a nan, biyu a nan, sai kuma a yi rubutun da ake son yi a tsakiyarsu. A ina ake amfani da alamar zancen wani? Yawanci ana amfani da alamar zancen wani ne domin a nuna wani ya yi magana. Misali, Audu ya ce, Audu ya ce, Musa kama jiki, ko kama jiki abu ne ko karin harshen da wasu ba za su iya fahimta ba. To Musa hanzarta, ko hanzarta Musa, hanzarta Musa. An gani an yi amfani da alaman zancen wani, amma me an saka masa alamar motsi rai saboda hanzarta Musa jimla ce ta motsin rai. Za mu saka mu ga misali a jimla yadda wannan alamar zancen wani yake zuwa tare da aya, babbar aya. Misali, Musa ya ce, gani nan, gani nan tafi, gani nan tafi. To, a nan kun ga zamantakewar da muke magana na cewa aya tana iya zama da alaman zancen wani. Kun ga ganan aya ta zo, sai kuma ga alamar zancen wani na maƙwabtaka da ita. Kenan a nan an samu zamantakewa, an samu yarjejeniya, za su iya zama a wuri ɗaya. Baya ga haka, abu na biyu da ke zuwa su yi zamantakewa da aya shine baka biyu. Baka biyu. Abu na biyu muka ce shine baka biyu. Sannan mun yi bayanin cewa baka biyu shine wanda ake rubutawa kamar haka, sai a yi rubutun da za a yi a ciki. Kuma ana amfani da baka biyu domin ƙarin bayani. Misali, inda baka biyu zai iya zuwa a cikin jimla kuma su yi zamantakewa da aya. Musa yana sanye da rigar da ya fi so, sai aka ce fara. Musa yana sanye da rigar da ya fi so, sai aka ce fara. Ma'ana waɗanda ake bayani sun san cewa Musa da ya fi son farar riga akan komai. To don haka da yana sanye da rigar da ya fi so, aka yi wani ƙarin bayani, an ga yadda baka ya zo tare da aya. Kenan suna zamantakewa, suna maƙwabtaka da wannan bakan da aya suna maƙwabtaka, kenan za su iya zama tare. Za mu ba da ƙarin bayani. Misali, Talatu. Talatu ta sayo abin da Aka aike ta, aka aike ta. Me aka aike ta? Misali, tumatir da tattasai, sai aka ce tumatur da tattasai, tattasai, sai aka sa aya. Ma'ana waɗanda ake musu magana daman sun san an aike ta. To tumatir da tattasai aka aike ta, sai aka faɗa musu cewa ai Talatu ta sayo abin da aka aike ta, abin da aka aike ta ta siyo, sai aka sa tumatir tattasai. Ƙarin bayani ne na wannan abin shine aka aike ta ta siyo, domin a yi ƙarin bayani. Sai kuma ga an sa a ƙarin bayanin a cikin baka domin a nuna ƙarin bayani ne, sai kuma aka saka aya. Don haka a nan aya tana maƙwabtaka da baka. Kenan maƙwabta ne kenan a zamantakewan alamomin rubutu da aya, baka tana iya zuwa tare da aya. So kenan a taƙaice, wanda yake nazartan alamomin rubutu ya kamata ya san ire-iren waɗannan, ya san cewa akwai alamomin rubutun da suna iya zuwa su yi maƙwabtaka da juna, akwai kuma alamomin rubutun da ba sa ga maciji, ba za su iya maƙwabtaka da juna ba. Misali, babu yadda za a yi a ce an samu aya, babbar aya, kuma an samu alamar tambaya, ko kuma a samu alamar tambaya sai kuma a ce an samu aya. Babu yadda za a samu irin wannan zamantakewan, saboda suna hamayya da juna a zamantakewan alamomin rubutu, ba za a same su tare ba. Idan mun fahimci wannan, mun fahimci zamantakewa, sai mu duba kuma a gurguje menene yake iya zuwa bayan aya. Shin babban baƙi ne ko ƙaramin baƙi, ko kuma duka biyu? Ana samun babban baƙi da ƙaramin baƙi. To, abin da yasa nake ce muku duka biyu, za mu zo mu tattauna alamar rubutu da ake kira alamar zarce. Kun ga idan aka samu alamar zarce, ana iya tashi da babban baƙi kuma ana iya tashi da ƙaramin baƙi. Ana iya tashi da ƙaramin baƙi idan daman jimlar bata ƙare ba, an ɓoye wata magana, jimla kuma bata ƙare ba, kuma za a ci gaba da ɗorawa daga zance bayan an tsallake maganar da aka ɓoye, to za a tashi da ƙaramin baƙi ne, sai dai idan baƙin ya kasance sunan yanka ne, wanda sunan yanka kuma ko a ina fito dama da babban baƙi za a rubuta. To kun ga kenan akwai jimlolin da ana iya tashi da ƙaramin baƙi ko babban baƙi, saboda alamar zarcen ma idan jimlar ta ƙare kafin aka yi zarcen, kenan nan gaba za a tashi ne da babban baƙi ba da ƙaramin baƙi ba. Amma ita aya dole ne idan aka samu babbar aya da babban baƙi ake tashi. Don haka za mu iya samun wani take bayan zamantakewanta da alamomin rubutu. Take na gaba da za mu samu shine, ko mun gama da wannan take. Take na gaba da za mu samu a gurguje